Najeriya wani hukunci ne na ikon Allah. Jam'iyyar PDP ta musanta zargin cewa tana da hannu a harin da aka kai wa ɗan takarar gwamnan jihar Edo. Tinubu zai halarci taron ƙungiyar tarayyar Afirka AU na tsakiyar shekara a ƙasar Ghana. A ƙetare kuwa, Rasha ta ɗaure ɗan jaridar Amurka wanda aka ɗaure shekara 16 a gidan yari bisa zargin laifin leƙen asiri. To sauraro, assalamu alaikum, barkamu da yammacin wannan rana tare da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a 13 ga watan Muharram shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da take kasancewa 19 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. Kuka san cewar an fara nuna shirin fim ɗin na Mai Martaba da Prince Abu ke bada umarni daga yau Juma'a? To yanzu haka dai ana kallon shirin fim ɗin na Mai Martaba a gidajen kallo na Platinum Cinema da ke kan titin Zaria bayan Sakatariyar Audu Bako da ke Kano da kuma Dex View da ke unguwar Hotoro. Yanzu kuwa sai cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ya bayyana cewa yana nan akan kalaman da ya yi a wata zantawa da gidan talabijin na Arise. Idan za a yi tunawa da yayin tattaunawa da tsohon bulaliyar majalisar dattawan ya yi zargin cewar gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na kunshe da 'yan handama. Bayan kalaman nasa dai jam'iyyar APC ta tsige Ali Ndume a matsayin bulaliyar majalisar dattawan Najeriya. Haka kuma jam'iyyar ta APC ta buƙaci dan majalisar akan ya fice daga cikin jam'iyyar. Da yake magana wata zantawa da aka yi da shi yau a birnin tarayya Abuja, Sanata Ali Ndume ya bayyana cewa bai kuskure ba ko kuma nadama dangane da kalaman nasa. Yana mai bayyana cewa tsige shi da aka yi a matsayin bulaliyan majalisar wata kaddara ce da kuma hukuncin Allah. A wani ɓangaren kuwa, tsohon bulaliyan majalisar dattawan Sanata Ali Ndume ya ki amincewa da tayin da aka yi masa na shugabantar kwamitin da ke kula da harkokin yawon buɗe idanu, yana mai bayyana cewa shi ba ɗan yawon buɗe ido ba ne. Tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara kuwa ya bayyana cewa gwamnoni ba sa iya tafiyar da waɗansu ayyuka yadda ya kamata wajen harkokin mulki a ƙasar nan. Shugaban majalisar ta takwas da ya bayyana hakan ne a lokacin da ya bayyana a matsayin baƙo a wani shirin gidan talabijin da aka gabatar a yau. A cewar sa dai gwamnonin na yin laifuka wajen gudanar da ayyukan hukumar zaɓe da ke ƙarƙashin ikon jihohin ƙasar na kan zaɓen ƙananan hukumomi. Dogara ya bayyana a matsayin abin dariya kiraye-kirayen da wasu ke yi cewa bullo da 'yan sandan jihohi a Najeriya a matsayin wata hanya ta daƙile matsalolin tsaro kamar satar mutane da fashi da makami da sauran matsaloli da ake fuskanta a Najeriya. Jam'iyyar PDP a jihar Edo ta bayyana cewar jam'iyyar ba ta da hannu a harin da aka kai na kisa ga ake zargin cewar an kai wa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, Sanata Monday Okpebholo. Kamfanin dillancin labaru na ƙasa nan ya rawaito cewa da al'amarin ya faru ne a ranar Alhamis yayin da Okpebholo da mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar aka tabbatar da cewar sun sauka a filin jirgin sama na Benin daga birnin tarayya Abuja. Da yake zantawa da manema labarai a Benin a yammacin wannan rana, wani jigo kuma mamba jam'iyyar PDP Dr. Tony ya bayyana al'amarin a matsayin abin takaici da kuma abin da za a iya kaucewa. Haka zalika ya yi kira ga babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan da ya gudanar da bincike akan al'amarin, wanda ya tabbatar da cewar ya kamata a tabbatar da ganin an fayyace komai. Sanata Monday Okpebholo, ɗan takarar gwamnan jihar Edo a jam'iyyar APC a zaɓen ranar 21 ga watan Satumba, ya bayyana cewa ba zai huta ba har sai waɗanda suka kashe mai taimaka masa kan harkokin tsaro Ono Okon sun shiga hannu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Edo da Funsho Adeboye yayin wani taron manema labarai a ya tabbatar da cewar an kashe Okon ne a harin da aka kai wa ayarin motocin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC kuma mai taimakawa da kuma mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Philip Shaibu. A cikin saƙon ta'aziyarsa da Okpebholo ya buƙaci 'yan sanda kan su adalci su kuma su gudanar da bincike mai zurfi dangane da al'amarin. Mataimakin gwamnan jihar Edo kuwa da ake takaddama a kansa Philip Shaibu ya bayyana cewa shi yanzu ba ɗan jam'iyyar APC ba ne a hukumance.
Ya bayyana cewa kawai dai abin da yake ci gaba da riƙe shi a jam'iyyar PDP shine saboda har yanzu bai bar cikin jam'iyyar, bai bar jam'iyya mai mulki a jihar Edo a hukumance ba. Ya bayyana hakan ne a shirin safe na gidan talabijin na Arise, inda ya tabbatar da cewar ruhinsa ya bar jam'iyyar PDP. Da aka tambaye shi dalilin da ya sanya yake goyon bayan ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Philip Shaibu, ya yi zargin cewa jam'iyyar PDP kowa na iya goyon bayan dukkanin wanda ya ga dama, ba sai wato ba sai gwamna ba suke ba. Hannun kuwa gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya musanta rahotanni da yake yaɗawa cewa zai riƙa biyan naira 80,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar, kuma da aka tabbatar da cewar zai riƙa haɗawa da ƙananan hukumomi. Musanta wannan mataki dai ya biyo bayan rahotanni da ke yawo a shafukan sada zumunta wanda ke cewar gwamnan ya yi alkawarin biyan naira 80,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata a jihar ta Rivers. Sai dai babban sakataren yaɗa labaransa Nelson Chukwudi a wata sanarwa da ya fitar a birnin Fatakwal a yau Juma'a ya bayyana rahoton da ake yaɗawa a shafukan sada zumuntan a matsayin na kan zan kurege. Ana ci gaba da samun ra'ayoyi mabambanta akan sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ga ma'aikatan ƙasar nan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince. A wata azantawa dai da ma'aikatan gwamnati a jihar Kano sun yaba wa shugaban ƙasar akan amincewa da naira 70,000 ɗin a matsayin mafi ƙarancin albashi, yayin da waɗansu suka bayyana cewa adadin yayi kaɗan idan har aka yi la'akari da yanayin tattalin arziki da ake ciki a ƙasar nan.
Alhamdulillah, mun ji daɗin wannan ƙarin albashi, ba mu ji daɗin ƙarin sa ba, saboda mun san wannan ƙarin nauyi ne kuma hawa a kanmu. A ce akalla za mu sai kwanan shinkafa 1,500. To wannan mu shine abin da muke so. Mu dai mun mu a ciki kaɗan ce, mun san wahalarsa ta fi daɗinsa yawa.
Wannan ƙarin albashi na 70,000 da aka riga aka samu, ba abin da za mu ce sai dai mu wa Allah godiya. Duk da yake dai 70,000 aka duba yanayin rayuwa da ake ciki ba zai ce ya kai wa ma'aikaci yanda ya kamata ba. Su gwamnoni da su wajen shugabanni wanda ya halarci biyan wannan kuɗi yake shi mai yiwuwa domin suka cewa an fara biyan wannan kuɗi shine wanda zai ga cewa an samu ci gaba da kuma al'amura na gudanar da aiki kamar yadda ya kamata.
To har ila yau da yau suna masu yi wa ƙasa hidima da ke jihar Kano sun yi amanna cewa sabon mafi ƙarancin albashin idan aka aiwatar zai rage wahalhalu da ake fuskanta, sai dai wasu kuma sun bayyana saɓanin ra'ayin haka. Sabon mafi ƙarancin albashin da idan majalisar dokokin ƙasar nan ta amince zai maye gurbin mafi ƙarancin albashi naira 30,000 wanda wa'adin sai ƙare tun a ranar 18 ga watan Afrilu na shekarar 2024 da muke ciki. Ƙananan yara kimanin 150 'yan ƙasa da shekara 5 ne za su amfana da magungunan zazzaɓin cizon sauro kyauta kowane wata a ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye. Bayan hakan ya fito ne daga bakin shugaban riko na ƙaramar hukumar Bashir Babacilla a bikin ƙaddamar da rabon magungunan zazzaɓin cizon sauron na bana asibitin yara na Hasiya Bayero. Alhaji Bashir Babacilla ya kuma kira ga waɗanda za su ci gajiyar shirin akan su yi amfani da magungunan yadda ya kamata, inda ya alkawarin samar da magunguna isassu ga cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko na ƙaramar hukumar birni da kewaye. Ya alkawarin ci gaba da yaƙi da zazzaɓin cizon sauro da kuma sauran a mazaɓu 13 da ke cikin ƙaramar hukumar birnin Kano. Anan kuma ma'aikatar aikin gona da kuma samar da abinci ta tarayya ta kaddamar da wani shiri na feshin magunguna na kwari waɗanda za su kawar da waɗansu tsuntsaye da suke kawo illa a gonaki a cikin jihar Taraba. Adamu Kazaure dai wanda ya kasance babban jami'i da ke kula da gonaki da kuma ayyukan manoma a jihar Adamawa daga ma'aikatar ta tarayya da kuma kula da jihar Taraba, shi bayyana hakan lokacin da yake zantawa da kamfanin dillancin labaru na ƙasa yau a birnin Jalingo. Kazaure ya bayyana cewar matakin ya biyo bayan korafe-korafe da manoman suka gabatar, musamman ma a ƙananan hukumomin Karim Lamido da kuma Ardo Kola, inda suka yi bayanin cewar ana fuskantar waɗancan tsuntsaye waɗanda suke cinye amfanin gona. A cewar sa dai za a tabbatar da ganin an yi aikin feshin sinadaran ne da zai kawar da tsuntsayen na tsawon kwanaki 10 wanda ma'aikatar ta aikin gona ta tarayya ta ɗauki nauyi a wani mataki na bunƙasa samar da abinci da ake fuskanta a Najeriya. Ana sa ran ba da jimawa ba rigakafin cutar amai da gudawa da aka fi da kwalara zai iso Najeriya. Babbar jami'ar kawancin rigakafin Afirka da Gavi, Dr. Sania Nitash ce ta bayyana hakan. Nitash dai ta sanar da hakan ne a shafinta na X a ranar Alhamis, na mai bayyana cewa allura za ta taimaka wajen daƙile ɓarkewar cutar ta amai da gudawa da ke saurin kisa sassan ƙasar nan.
Ci gaban ya biyo barkewar cutar ta amai da gudawa mai saurin kisan da kuma saurin yaduwar ta, musamman ma a bangarori da suka shafi duk gurɓata ruwan sha da sauran waɗansu ayyuka makamantan haka. Tsohon ministan yaɗa labarai da raya al'adu na ƙasa Alhaji Lai Muhammad ya bayyana cewa labarin ƙarya ya kusa lalata auren da ya yi shekaru 40 da suka gabata. Lai Muhammad ya yi turda labaran ƙarya a ƙasar nan, wanda ya bayyana cewa abu ne da ya kamata a ce an tashi haikan domin magancewa. Ya koka da yadda wani rahoto na ƙarya game da wasu kuɗi dala biliyan 1.9 da aka biya asusunsa ya kusan lalata auren nasa. Lai Muhammad ya bayyana cewa akwai buƙatar kowa ya tashi tsaye domin yaƙi da matsalar labaran ƙarya, yana mai bayanin cewar da yiwuwa mutum bai san girman rahoton ƙarya ba har yana iya kaiwa ga kisa ko kuma waɗansu matsaloli da ba za a iya magancewa ba. Lai Muhammad yana magana ne dai a jiya Alhamis a wani taro wanda sashen sadarwa na Jami'ar Olabisi Onabanjo ta shirya tare da haɗin gwiwar ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa da cibiyar hulɗa da jama'a jihar Ogun da suka shirya a ƙasar nan. Kimanin yara 10,000 da ba sa zuwa makaranta za a yi musu rijista domin su koma ajuzuwa nan da watan Satumbar bana. Bayan hakan ya fito ne daga hukumar da ke kula da almajirai da kuma ilimin yaran da ba sa zuwa makaranta a ƙasar nan tare da haɗin gwiwa kwamishinonin ilimi na waɗansu jihohin Arewa. An yi alkawarin ne a yau yayin bikin ƙaddamar da yaran da ba sa zuwa makaranta a shalkutar hukumar da ke can birnin tarayya Abuja. A cewar sakataren zartaswa na hukumar Muhammad Idris, hukumar ta himmatu wajen ganin cewar an sake samun ƙananan yara ba a sake samun ƙananan yara kenan akan tituna ba da kuma marayu da ba sa zuwa makarantar. Chadi, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya fitar a N'Djamena da ke can Chadin, ya tabbatar da cewar an karɓi mutanen daga tsakanin 11 ga watan Yuli da muke ciki zuwa 17 ga watan, yayin da ake ci gaba da gudanar da shirin na Operation Lake Sanity na biyu, inda ya tabbatar da cewar za a ci gaba da faɗaɗa koma domin ganin an kawar da matsalolin tsaro da ake fuskanta a faɗin yankin. Hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta ce ta kama kwantena bakwai makare da magunan kodin guda 1,229,400, wanda kudinsu ya haura naira biliyan 9.83 a tashar jirgin ruwa ta Onne da can jihar Rivers. Makonni 3 da suka gabata hukumar ta NDLEA da ta kama kwalaben kodin kimanin miliyan 1.50 wanda kudinsu ya haura naira biliyan 7.3 a daidai wurin. A cikin wata sanarwa yau dai, Femi Babafemi mai magana da yawan hukumar ta NDLEA ya bayyana cewa an kama kayayyakin ne da suka shafi kwalaben kodin ɗin tare da mutanen da suke ɗauke da su a ranar Alhamis da ta gabata. Tarin ko gwamnatin tarayya ta rufe waɗansu haramtattun wuraren haƙar ma'adanai a ƙaramar hukumar ya ta gabas da kicin jihar Kogi. A cikin wata sanarwa dai a yau ɗin nan ta hannun mai taimakawa ministan ma'adanai na musamman kan harkokin yada labarai Sauran Tomori a birnin tarayya Abuja, ya ce jami'an haƙo ma'adanai ne suka samu nasarar ɗaukar matakin. Ministan ma'adanai Dr. Dele Alake ya bayyana cewa matakin na daga cikin ƙudurin gwamnatin tarayya na yaƙi haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, tare da ta sake mayar da fannin akan tsari domin bunƙasa martabar tattalin arzikin Najeriya. A cewar Tomori dai, aikin ya haɗa da korar masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda ayyukansu ya hana masu haƙar ma'adanai da suke aiki da izini da kuma lasisin doka, wanda aka hana su shiga wurin tsawon shekaru 16 da suka gabata. An bayar da belin mutumin nan da ya yi yunkurin kashe kansa bayan da ya hau eriyar gidan rediyon ASO da ke can Katamfe a birnin tarayya Abuja ranar 8 ga watan da muke ciki. An saki Shehu Sha'ibu dai ga lauyansa mai suna Deji Adeyanju bayan da aka yi masa gwaji domin tabbatar da cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Jami'ar hulɗa jama'a ta rundunar 'yan sanda a birnin tarayya Abuja, Josephine Ade, ita ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar a Abuja. An dai kama Sha'ibu ne kuma daga baya aka aike da shi asibiti domin tantance lafiyar kwakwalwarsa. Ana buƙatar lauyan nasa ya riƙa gabatar da shi a duk lokacin da ake buƙata bisa umarnin doka. Za a kwashe kimanin kwana 90 ababen hawa na fuskantar ratsewa a tituna na gadar Odo Iya Alaro da ke can jihar Lagos daga ranar Litinin 22 ga watan da muke ciki. A cewar ta sanarwa da kwamishinan sufuri na jihar Lagos din ya fitar ranar Alhamis, ya ce za a ratse ne saboda tsekon da za a iya samu sakamakon shimfiɗa kwalta da kuma faɗaɗa gadar, wadda zai haifar da matsalar harkokin sufuri. Tarin ku a gobe Asabar ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar Najeriya domin halartar taron koli na ƙungiyar tarayyar Afirka karo na shida na tsakiyar shekara.
Taken taron na shekara dai shine ilimi da kuma ƙwarewar Afirka ƙarni na 21. Taron wanda zai gudana a birnin Accra na ƙasar Ghana, Tinubu zai yi magana ne akan haɗewar yankin da kuma sassa daban-daban na Afirka da kuma irin nasarori da ƙalubale da ake fuskanta a yammacin Afirka tun bayan ganawar ƙarshe da aka yi a Kenya a watan Yulin shekarar 2023. Haka kuma zai gabatar da rahoton 2024 akan halin da al'umma ke ciki tare da fitar da sanarwar ƙarshe ta bayan taron. Ana sa ran shugaban zai dawo gida bayan kammala gudanar da taron a can birnin Accra na ƙasar Ghana. Labaran barka da asuba ne ke zuwa, labaran ƙasa da ƙetare ke zuwa kai tsaye daga mita 93.1 da rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yayin da agogo ke cewa ƙarfe 6 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chad, agogon GMT da Ghana ko ke cewa ƙarfe 5 ne da minti 17. Yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya naɗa sabuwar majalisar zartaswarsa a yau. Wannan na zuwa ne a ƙoƙarinsa na sabunta gwamnatin tasa bayan watanni da aka aiwatar da wata zanga-zanga wadda ta sanadiyar mutuwar waɗansu mutane a gwamnatin tasa. A cikin wani jawabi da ya gabatar da a gidan talabijin a safiyar nan, Ruto ya bayyana sunayen mutane 11 a matsayin ministocinsa bayan da aka kori da yawa daga cikin 'yan majalisar zartaswar tasa a makon da ya gabata. Ya bayyana sunayen mutane guda 11 ne tare da sunan babban lauyan gwamnatin ƙasar, wanda kuma aka baiwa majalisar dokokin ƙasar, wanda aka bashi ikon kula da harkokin doka da suka shafi tafiyar da ƙasar ta Kenya. Haka zalika dai da dama daga cikin ministocin suna daga cikin mambobi na tsohuwar gwamnatin tasa. A sauran sassan duniya kuwa, an yankewa wani mai ɗaukar hoto na ƙasar Amurka mai suna Evan Gershkovich hukuncin shekara 16 a gidan kaso a bisa laifin leƙen asiri a wata kotu da ke ƙasar Rasha. Hukuncin wanda aka yi shi a yau ɗin nan bayan makonni 3 da kotun ta ɗauka kenan, kana kuma ta sanar da birnin Washington cewar wannan abin kunya ne. Tsarin manufofin ƙasar Rasha dai bai sauya ba akan ɗauraru na ƙasashen ƙetare har sai an tabbatar da mutum ba shi da laifi. Da yiwuwar dai za a iya yin wata mubaya da kuma tabbatar da ganin cewar an ci gaba da zurfafa nazari dangane da bincike akan shari'ar. Mai shari'a Andrea Menene shine yanke masa hukuncin, inda aka ta kerarsa zuwa gidan kaso na tsawon shekara 16. Sai dai kuma dan jaridar mai ɗaukan hoton ya ki amsa laifin da ake tuhumarsa da shi, wanda kuma shi ne ɗan jarida na farko da ƙasar Rasha ta gurfanar tun bayan yaƙin cacar baka.